Assalamu alaikum, ni ne naku Tahir mai hoton damben Lagos, kuma gani ga ainihin shahararren ɗan damben nan wanda kuka fi sani da Nasiru Filo. Yauwa, ga dai a taƙaice yanzu ina son za mu ɗan yi bayani da shi, zan ɗan yi masa tambaya daidai gwargwado domin ya ɗan faɗa muku ainihin sirrin abin da isa ne kaɗan daga ciki na damben da ibuga daga 1990 da lokacin ma tun ma ba mu san menene damben ba har izuwa yanzu, kuma gashi nan ana damawa da su. Masha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yawwa, Nasiru Filo, gashi dai na ziyarce ka, kai kuma ka shigo ziyara zuwa birnin Lagos, Isheri Kara, birnin ruwa, ga mu ma a bakin ruwa ɗin a taƙaice. To saboda haka Nasiru Filo, ni dai na riga na san ka tunda lokacin da na fara hoton damba zuwa shekara 18 ina hoton 'yan dambe. A taƙaice kuma na san ka, na ɗau hoton dambanka kuma na ainihin ga dambanka, kuma gashi har yanzu muna tare da kai. To shi dai kasance abin da ban gani ba shine dambanku da su Jafaru da aka yi irin na kamar ainihin Ijora, irin na ainihin Maiduguri, irin na ainihin Kaduna zuwa Abuja, wannan ban gansu ba saboda Allah. To amma a taƙaice mutane suna ta raɗe raɗin cewar kai Nasiru Filo kun yi damba da ainihin Jafaru balbalin bala'i. Ƙarshe ma sai mutane suke cewa ai kai Nasiru wannan rauni ma na kan hancinka Jafaru balbalin bala'i ne yi maka. To saboda haka dai jama'a suna ta cece ku ce akan wannan batu. To shine sai nace ni dai ya kamata in kawo wa Nasiru Filo ziyara domin ya ainihin warware mun zare har da abawarsa baki ɗaya daga baki ga magana daga bakin mai ita. Nasiru Filo, mutane suna ainihin cece ku ce akan dambanka da Jafaru Kura. To kuma shine nake cewa ai ga ƙasa ba a ainihin gardamar kokawa. Saboda haka Nasiru Filo, me zaka faɗa mana a taƙaice dambanku da ainihin Jafaru balbalin bala'i, Allah ya ji kansa, Kura uban Ma'azu?
To ni dambe na da Jafaru sai da na fara dambe da abokansa kamar su ɗan digiri, kamar su Isa Kasa, abokansa ne, kuma duk na buge shi, na buge su a gaban shi. Kuma ban fara dambe da Jafaru ba, na yi dambe da Kada, yaron Jafaru ne, na buge Kada duk a gaban Jafaru. Na yi dambe da Ƙodago, duk abokin Jafaru ne, na buge Ƙodago a gabansa.
To kamar bugewar da kake cewa kai ɗin, kamar a ina ka bubbuge su, saboda ainihin masu sauraro su san a ina ka buge su?
Eh, duk a Kaduna na buge su. Duk a Kaduna na buge su.
Je zuwa.
Ban fara dambe da Jafaru a lokacin ba. To kaga a lokacin 'yan kallon da suna son in yi dambe da Jafaru, dan 'yan kallo ba su na tura ni ba, lokaci ya kai in yi dambe da Jafaru, saboda na yi dambe da abokansa a da. Idan kai dambe da abokin aboki, to za ka yi, in kai dambe da abokinka, kamar in ni dambe da abokinka, to kai dambe ya kama ka da shi.
Haka.
To ina ganin kamar na yi dambe da abokan Jafaru, shi ma ya san lalle zan yi dambe da shi. A taƙaice ni da mu fara dambe da shi ba, inda na fara dambe da shi a Gusau. Sai da na yi dambe da su wa'annan da abokan sa gwargwado, amma ni ban fara dambe da Jafaru ba a lokacin. Kuma 'yan kallo na arewa da 'yan kallo sun san lokaci na ya kai ga in yi dambe da Jafaru. Ba wai na yi hawan zarra ba ne, eh na hau zarra tunda ba sa'a na ba ne, amma na hau zarra kuma lokacin 'yan kallo sun ga eh zan iya, saboda na buge abokansa, ai yaƙi ya kai gare shi.
Haka.
Kuma na kama shi yadda muka yi dambe Gusau ba kisa. Muka zo Huntuwa muka yi dambe kwana 2 da shi ba kisa. Muka zo Zaria muka yi dambe da shi kwana 1 muka yi dambe ba kisa. To ka ji damben da ni da Jafaru a garin da ni dambe da su, kuma duk 'yan kallo inda suke kallon dambe sun san eh na yi dambe da Jafaru, bai buge ni ba, bai mun rauni ba. Da 'yan dambe waɗanda suke raye lokacin da waɗanda ma suke har yanzu sun ga dambe na Jafaru. Akwai 'yan dambe waɗanda suka ga dambe na da Jafaru, ba wanda ya ga inda ya mun rauni ko ya mun wani abu. Mun dai dambe na arziki, ba wai damben faɗa ba ma nake da Jafaru.
To batun maganar damba da ake cewa shine yi maka sanadin wannan rauni naka na hanci, me gaskiyar lamari?
To wallahi wannan batu ƙarya ne, Allah shine shaida ta, kuma akwai abokanai na guda biyu, su suna shaidu, sun ga an yi wannan raunin a gaban su.
To Nasiru Filo, ko za ka iya faɗa mana sanadiyar wannan rauni na ainihin goshinka na ainihin ɗan damba ne, wani ɗan damba ne kuma kuka yi damba da shi a wannan lokacin ya samu wannan har yi maka ainihin wannan mabuga a wannan lokaci?
Eh, a Maiduguri ne ran nan ni zo Maiduguri. Ko da ni zo Maiduguri, duk wa'annan da na gaya ma na yi damba da su, duk na yi buge su. To da ni zo Maiduguri ina baƙon zuwa ran nan na fara zuwa Maiduguri, ina zuwa wani ya zo kama ni. To ni ina so in nuna kaina na zo ina baƙo a wuri. Dama ni haka nake, duk inda ni zo ga gari zan nuna kaina in yi dambe ko buge ni aka yi. Eh zan yi dambe a san dai wane ya zo. To ni zo wannan ya kama ni, ban san shi ba, bai san ni ba. Ni ranar na fara ganin sa wallahi, turo shi aka yi ba turo shi ba aka yi, Allahu alam. Mu yi dambe da shi ya mu wannan raunin gaban Sanusi ɗan auta, gaban shagon mahaukacin Tita Aminu Abokanai na ne duk da su muka je kemis aka gyara wurin aka sa. Da safe ma Sanusi ɗan Auta ya buge wannan gayan, ban ma san sunan shi ba wallahi. Ran nan na fara gani, ran nan ya gani. Ina kawo gari a Maiduguri ya kama ni muka yi dambe. Shi ya mun wannan raunin, amma Jafaru wallahi bai taɓa mun ko ƙwasgwani ba a fuska. Kuma
To kuma yanzu wannan ɗin da baka san shi ba a lokacin, har yanzu da ka gama dambanka baka iya sanin ko shi wane ne ba?
Wallahi ban san ko waye ba. Ɗan Auta ma da suka yi dambe ya buge shi bai san ko waye ba. Aminu Shagon Mahaukaci yana nan, shi ma bai san ko waye ba. Ni nan ban san ko waye ba, amma kudawan da annan lokacin, ko ba gaskiya ba, akwai 'yan dambe kudawa da yawa. Ban sani ba ko akwai wani ya san sunan shi, amma ni ban san shi ba.
To sanadiyar shiga dambanka akwai wani damba da ya taɓa burge ka ne ko a'a, duk da yake na riga na san abin gado ne dai.
Eh.
Akwai wani damba da ya taɓa burge ka ne kai sha'awar damban, ko a'a ka gane kawai neman abinci ne, neman halak ne, a nan Allah ya aje abincin ka zaka iya yi, ko a'a wani ɗan damba ne ya ɓata maka rai ko ɗan kallo ka shiga dambe?
To ni wallahi ko kallon dambe ban taɓa yi ba na fara dambe. Na ga dai ana yi a Gusau garinmu, na zo zan shiga ana korar yara, sai ni ce dambe zan yi. Akwai wani ya sani yana tsaron gate, sai ce in shiga. Ina shiga aka samu wannan kuɗin, wannan da ya ɗauka na buge shi ne fes ɗin dambe na. Alin Mara na garin lokacin, shi ne fes ɗin haɗuwa na da Alin Mara.
To ko za ka yawa, to kuma ko za ka iya gane cewar da waye ne kuka ainihin yin damban da ita ɓata maka rai a lokacin da kana dambe, ita ɓata maka rai?
Eh, wanda ya ɓata mun rai dambe, ni gaskiya dambe ko an ɓata mun rai zan daure saboda ina yi nima.
Eh, ka sani ai akwai ɗan damban da yake yana iya cizguna maka, wanda yake duk inda ka je yana bin ka sau da kafa domin ya ga cewar dole sai ya matsa maka kai damba, ko da ka buge hidin kuma izo irin ka hana karwar gaban hantsi, ko akwai irin waɗannan?
Eh, akwai irin su, amma duka ina ganin yanzu baka san sunan su ba.
A ai ba ni ne nake son na san sunan su ba, duniya ce take son ta san sunan su.
Eh, duniya take son san su, wanda zai kama ni dambe ina shakka kuma zan yi. To babu shi.
Yawwa.
Ni ina ko ina tsoron ka ban faɗi.
Gaskiya ne.
Daure mu yi dambe da kai wallahi.
To kuma Nasiru Filo, ko za ka iya tunawa da lokacin da ainihin wanda yake shine ƙarshen damban ku a wannan damban na zamanin na yanzu na nan kusa-kusa? Da wane ne kuka ainihin gama damban ku a kwanakin nan da suka wuce zuwa shekara 10 zuwa yanzu?
Eh, to ni Na ni dai dambe na wanda na ka'ida da shi, wanda daga shi ni daina dambe wallahi, wani Kwarkwada, wannan ajin Dogon Auta da aka yi Abuja.
Wani babban ɗan dambe.
Muka yi dambe da Kwarkwada na buge shi, aka yi festival ta Lagos. Ne coach na Gombe shine kawai na dawo gida na haƙura, ne ce to bari tunda mun fara yawo da yara, yaran mu ne kuma, kawai na haƙura na dawo aikin dambe.
Gaskiya ne. To
Ni ba abun da ya ban shawa ga dambe wallahi, ni kawai na zo na ga an ce wai dambe ake a nan. Ni ce to ni zan iya, tunda ni ma namiji ne. Kawai ni shiga ina yaro aka sa min kuɗi ₦5. Akwai wani na ne ya ɗauka a ungu, a dai kusan unguwar muke, gari ɗaya muke Gusau da shi. Yana ɗan nesa da ni unguwa, dan shi yana ƙofar ma ni ina Sabon Fegi. Ba sai na faɗi suna ba dan na taɓa faɗin sunan shi, amma shi ba ɗan dambe ba ne. Duk irin shi ma dai ɗan gari ne, ya ga zai iya ya kama ni muka yi dambe, Allah ya taimaka na buge shi.
To To Nasiru Filo, yanzu kowane gargaɗi za ka yi ainihin 'yan damba da ƙungiyar damba da suke yanzu?
Fes ɗin dambe na a Gusau.
Damban ba irin na da ba ne, ya ma ƙara ainihin ɗaukaka, wanda yake ainihin ɗan damba yanzu wanda ma bai kai ya kawo ba sai ka gan shi da mota da gida da ainihin gidan ainihin abubuwan hawa dai a taƙaice. To wanne irin jan kunne za ka yi musu da su gyara ainihin sana'a su, domin wannan abu sana'a ne, a nan Allah ya ajiye abincin mutum?
Eh, to ni abin da zan musu gargaɗi, a tsaya a nemi kuɗi, a nemi suna, dan sai an kama nemi sunan. In kan nemi suna ka nemi kuɗi, dan suna kuɗi ne, duk inda ka je gwargwado wanda suka san ka suna kyautata ma.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Kuma amfanin suna ana cin shi har a tafi lafiya.
Gaskiya ne.
Eh, ko ba gaskiya ba, wasu ma sun mutu ana kiɗin su, ana biyan kuɗi, ana waƙa su, ana ba da kuɗi, akwai su da yawa.
Gaskiya ne. To kuma wanne irin kira za ka yi da ƙungiya don ainihin jihohin da muke tare da su, da na arewa da na ainihin kudancin ƙasa gaba ɗaya, ga ainihin riƙon da suke wa ainihin 'yan wasan su?
To ni ƙungiya abin da nake so ta gare ta, ta kula da 'yan dambe masu yi. Ko yaro ne in dai yana dambe to a kula da shi. Kuma mu tsohin 'yan dambe da muke yawo, mu ne gatan dambe fa. Tsohin 'yan dambe 'yan suna ga wuri dambe ya fi gyaruwa. Dole duk tsohon ɗan dambe ko baya aiki in ya zo gidan dambe sai ya yi magana an ji ta. To ya kamata ƙungiya su dinga kyautata mana. Ko ba gaskiya ba, in ma ƙungiya zai sa dambe sai ya samu tsohon ɗan dambe wallahi an haɗa kai da shi an sa dambe. In ma za a gyara dambe sai da tsohon ɗan dambe.
Gaskiya ne.
To amma ga yanzu su wata ƙungiyar tana ɗan kawo ra'ayin nata na daban. To mu ba mu san haka, mu muna so a ba mu haɗin kai tunda mun ba da haɗin kai, aikin mu ne tun muna ƙanana muke wannan sana'a. Duk wanda ya san mu ya san mu muna ƙanana muke wannan sana'a. To kuma mun girma mun bari kuma mun zo muna hulɗar sana'a. Ai ana yi ga 'yan ƙwallon nan su ma suna Ƙwallo su bari su dawo suna coach, suna abubuwa da su ake wasan. Mu ma yanzu da mu ake wasan. Duk inda ake dambe da tsohin 'yan dambe ake haɗa dambe, da 'yan dambe ake gyara dambe. To mu ma ya kamata 'yan ƙungiyoyin dambe su dinga kyautata mana.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
To yanzu a taƙaice, Nasiru Filo, ban kaɗe hanzarinka ba. Nasiru Filo, a taƙaice yanzu zaka iya tunanin lokacin da ka fara dambe kana da shekara nawa ka fara dambe? Kuma a taƙaice.
Ni gaskiya duk wanda ya sani ina ƙarami na fara dambe.
A taƙaice zaka shekara nawa lokacin da ka fara dambe?
To wallahi ban san lokacin ba, dan ni zan iya ƙiyastawa.
Ai kiyastawa dama nake so kai.
Ƙiyastawa nake so in ci zai kan shekara 15 ko 18.
Yawwa, ka fara dambe.
Eh.
To a taƙaice kuma yanzu zaka iya yin shekarar ka nawa a taƙaice da ainihin rayuwarka ta duniya baki ɗaya?
To a yanzu abin da zan ce shekara ta ban ƙiyasce ba, sai na koma gida na tambayi uwa innata.
Haka ne.
Saboda ni ko da na fara dambe babana ya rasu. Ni bai san ma ina dambe ba, ina yaro na fara dambe. Dan ni ko da babana ya rasu ban da wayo.
Gaskiya ne.
Ban san zahin mutuwa ba, amma na san babana dan yana tafiya da ni kuma yana ɗauka ta, na san shi kuma ina zuwa wurinsa.
Gaskiya ne.
Ya san ni, na san shi.
Gaskiya ne.
Ya rasu, amma ko da ya rasu ban san zahin mutuwa ba.
To wata gaisuwa zaka mika ga ainihin masoyanka, ainihin waɗanda suka ji ainihin bayani daga bakinka?
Eh.
Wanne irin godiya zaka mika musu a taƙaice?
To ni godiya nake ga masoyana waɗanda ni kyau ni dambe mai kyau, dan dambe mai kyau shi ke sa ka samu alheri. Ko ba gaskiya ba? In ka yi dambe mai kyau, kuma ni har gobe ina cin arzikin dambe saboda gwargwado duk garuruwan da ni je, akwai ma inda zan je ma ban aikin lafare.